Cucin ƙasa c'est fini. Wanda ya so ya zo a yi da shi, wanda bai so kuma ya je ci gaba da cin amana ƙasar shi. Me wannan ƙasar bata baku ba? Kuna tsammanin haka za a gina ƙasa? To na rantse da Allah, babu wanda ya isa décourager mu. Goyon baya CNSP yanzu muka fara. Wanda bata ma daɗi bai shi ya shaƙi kanshi, babu abun da ya kwankan mu. Et ce défi, on va le relever.
A yau muna tafiye ne da wani sharhi akan wannan faifan bidiyon da ya fita da muke sharhi a kansa a ga mulkin General Abdurrahman Tchiani, sabon shugaban ƙasar Nijar, wanda yanzu yake mulki a Nijar, wanda ya hamɓare wato Bazoum daga kan kujerar shugabancin ƙasa. To mutane suna ta magana a kai, ana ta cece-kuce a kan abubuwan da suke faruwa da masoyan ƙasa da waɗanda ba sa kishin ƙasa da azzaluman ƙasa. Duk ana ta magana a kansu. To yau za mu yi sharhi ne a kan irin abubuwan da suke faruwa. To abin da yake faruwa a ƙasar Nijar yanzu, akwai ci gaba da aka samu, amma kuwa suna cewa wannan ci gaba ba ci gaba ba ne. Wasu na cewa kuma wannan ci gaba da aka samu ci gaba ne sosai. To amma muna so ku ba mu ra'ayinku a comment section. Kai da kake kallo, menene ra'ayinka? A'a, Tchiani yana aiki, kar a dawo da Bazoum, ko kuma a'a, a dawo da Bazoum? To mu dai a katanga muke. To inda yake fitowa yake magana, yake ragargazar 'yan adawa, yake nuna wa mabiya cewa su daina sauraron irin kalaman su Mai Dalili da kuma sauransu. Inda a cikin bidiyon Sarkin Samari yake ragargaza, yake cewa duk wanda zai zauna ya zauna, wanda kuma ba zai zauna ba ya fita daga ƙasa. Su sun san abin da Abdurrahman Tchiani yake yi, yana yin shi ne na bisa Allah da Annabi kuma domin ci gaban ƙasa. Amma su da ba sa son ci gaban ƙasa shine suke ta magana akan irin ci gaban da Janar Abdurrahman Tchiani ke kawowa. To amma ku ba mu ra'ayinku a comment section saboda mu tantance abubuwan da suke faruwa. Wannan kafa tana sauraron ku da kuma ra'ayoyinku akan irin maganganun da kuka saurara a faifan bidiyo.